Hatta dutse irin faɗin nan, dutse faɗin nan, mutum zai iya zo ya yi taimama a kansa kawai ya bige shi, in dai shi ne ya yi taimama a kan dutse, kaga ba ƙasa ba ne. Shi sa'idu ne, wani abu ne da ya bullo, object ne da ya bullo, ya bulluko a kan ƙasa. In ƙasan aka samu to, in kuma busasshiyar ciyawa ce kana kiwo menene inda za ka yi taimaman, akwai ƙasa, mutum ya bugi wannan busasshiyar ciyawa haka, buge ta, taimama ta yi. To, taimaman akwai yanda muka saba a malikiyance a littattafanmu na fikihu, shine idan ka zo sai ka haɗa hannayenka haka, sai ka bigi ƙasa haka, sai ka ɗan kakkaɓe haka, sai ka shafi fuska gaba ɗaya. Sai ka sake bugu na biyu, ka canja waje, yanda muka saba su a su kawa'idi, su ahalari, su abun na ishmawi, sai ka sake buga wani waje daban kuma, sai ka kakkaɓe hannunka, sai ka fara da hannun dama, sai ka shafa daga haka, sai ka zo nan, sai ka juya kuma, sai ka yi haka, sai ka yi haka, sai a yi haka kuma, ha? Sai a shafa kuma, sai a dawo haka, a dawo haka, a dawo haka. Shi muka tashi muka sani a littattafai. Ina fata an gane ko? To sai ya zo a hadisan manzo Allah, inda manzo Allah ya nuna ma wani sahabi practically, wanda janaba ta kama shi, ya ce shi ba zai iya taɓa ruwa ba, aka ce dole sai yayi. Yayi taɓa ruwan kuma ya mutu. Annabi ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Me yasa ba kwa tambaya? Ai innama yakfihi an yaf'ala bi yadayhi hakaza. Ai annabi ya ce da ya isan masa inda yayi haka kawai da hannayensa, da yayi haka da hannayensa ya buga sau ɗaya kawai. Kakkaɓewan yana da kyau, ko wani abu ya mannu a jiki, ko ƙaya, ko wata irin wayan kof waya ɗin nan. To idan ya kakkaɓe ɗin haka zai shafa ne haka kawai, banda cuccuɗawa haka haka irin taimaman waɗansu. Shafa kawai haka ya tafi haka. Sai hannun dama daga nan zuwa haka, sai daga nan zuwa haka. Kun ga salo na biyu shine ya zo a hadisi.